Wanda yake son ya ga zunubi, yake son ya rinka kallon sabon Allah yana yaɗuwa, to yana da azaba mai raɗaɗi. Wannan fa so kake yi kawai, ba wai kayi ba. Ina waɗanda suke shiga gidajensu su ɗauki waya su kunna suna kallon tsiraici? Ina waɗanda suke zuwa su shiga YouTube suna yaɗa barna, suna yaɗa fasadi? Ina wanda suke shiga ɗaki a falo da su da matansu suna kunna blue film, suna kunna tsiraici? Mutum musulmi mai sallah mai azumi yana iya kunna talabishin ɗinsa da shi da matarsa yana kallo ana zina, a haska al'auran namiji, a haska al'auran mace. Wannan yaɗa alfasha ne. Allah ya maka ni'ima, ya baka gida, ya baka lafiya, ya baka sana'a, ya baka kuɗin da zaka sai talabishin ɗin, wani ko rediyo bai da ita. Ya baka lafiyar da zaka gani a yayin da wani ɗan uwanka yana kwance a asibiti, sai dai a mirgina sai a zaunar. Amma ka samu dama, ka samu dama, ka kunna barna kana kallo yayin da wani ɗan uwanka yana kwance a asibiti, nema yake ya samu kafar da zai miƙe ma ya zo masallacin unguwarsu ma a gan shi. Duk wanda yake yaɗa barna ko ke taimakon yaɗa barna, wallahi ya shirya gamuwansa da Allah. Kuma duk azabar da kuka ga Allah ya yi ta a duniya ga mutanen da suka gabata, wallahi akan aikata zunubi ne da laifi ya musu. Zunubin da ake aikatawa a ƙasan nan cikin wannan al'umma ya yi yawa. Keta dokar Allah ta isa. Allah ya ce baya son a bayyana mummunan abu. La yuhibbu Allahu al-jahra bisu'i min al-qawli. Hatta magana, magana mummunar magana Allah baya so, illa man zulim, sai wanda aka zalunta. Duk magana, ko in dai magana mara kyau ne, mara daɗi ne, Allah bai so a bayyana ta. Amma yau ku duba yadda kafafenmu na yada labarai da wayoyinmu suke cike da batsa. Yanzu mutum magani zai zo yana sayarwa na gargajiya, wallahi idan ya buɗe baki yanka wata magana ba za ka iya wucewa ta gurin ba. Masu sai da magunguna na gargajiya, masu batsa, masu sai da maganin ƙarfin maza, masu batsa, masu sai da maganin mata, masu batsa, masu yada alfasha. In an yi magana mutum ya ce yana nema abinci, wallahi sai Allah ya kama ku. Ku tuba zuwa ga Allah. Kuma wajibi ne ga sarakuna, wajibi ne ga hukuma, wajibi ne ga wanda suke da dama su kafa doka akan masu zuwa suna yawo da spiku suna maganganun batsa a ciki, suna sai da maganin gargajiyan nan. Ya saba wa tarbiyyar mu, ya saba wa addinin mu, ya saba wa mu'amalar mu. Da haka wannan abu ne mai muni ƙwarai. Wallahi akwai abin da aka faɗe shi a gaban yaro ne ƙarami sai ka kifa kanka. Da waɗanda suke zuwa su tara iyalansu gaba ɗaya a kunna abin kallo, mata suna rawa suna rungumar junansu da 'yan uwansu maza a gaban 'ya'yanka, kana koya musu ne ku yi. Ana haska zina a gaban 'ya'yanka, kana koya musu ne su yi. An samu wani yaro ƙarami ɗan firamare ya je danne ƙanwarsa, aka haushi duka, ya ce a talabishin ɗin baba ya gani. Bai da laifi, dama bai da zunubi a kan shi, ubansa shi da ɗauki laifin.